Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hudubar mu tana cewa ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi a duk inda yake dan uwa ne ga musulmi dan uwansa a duk inda yake a duniya. Babu bambanci tsakanin wannan musulmin farin fata ne ko bakar fata, wannan musulmin daga Najeriya yake ko kuma daga Cameroon yake. Babu bambanci musulmin da ke Najeriya da wanda yake China. Duk inda ka tarar da musulmi to ɗauke shi a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Haka addinin musulunci ya karantar da mu. Saboda haka Annabi ce ba zai taɓa yiwa musulmi ya zalunci ɗan uwansa musulmi ba. In dai akwai jinin musulunci a cikin zuciyarsa, ba zai zalunci ɗan uwansa musulmi ba. Haka nan kuma musulmi ba zai kama musulmi ya miƙa wa abokin gaba ba. Bi ma'ana, musulmi ya taimaka wa kafuri akan wulaƙanta musulmi, tozartar da musulmi ko kisan musulmi da makamantansu. Ba zai taɓa yiwuwa ba in dai akwai jinin musulunci a cikin jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya tsaya wani akan wata buƙata, to Allah subhanahu wata'ala zai tsaya masa shi kuma akan buƙatarsa. Annabi ya ce duk wanda ya kuranye wa wani musulmi baƙin cikin da yake a ciki, ya yaye masa wannan baƙin cikin, Allah subhanahu wata'ala zai kuranye masa baƙin ciki cikin baƙin cikin ranar tashiyar kiyama. Dan uwa, wannan siffa ita ce siffan da ta wajaba mu musulmai gaba ɗaya mu tabbatar da ita a cikin tunaninmu da ayyukanmu da zantuttukanmu a kowane lokaci. A kullum mu rinƙa waiwaye muna tafiya akan kurakuran da muke yi akan waɗannan haƙoƙi na ‘yan uwanmu musulmai. Shin muna aiki da wannan hadisin ko ba mu aiki da shi? Inda muka samu kuskure mu gyara. Amma abun baƙin ciki, idan ka duba a yau kafurai sun koma suna aiki da irin wannan tunani. Suna ɗabbaƙa wannan aikin a tsakaninsu, kuma ɗabbaƙawa ba ta kaɗan-kaɗan ba, a'a, suna ɗabbaƙawa haƙiƙanin ɗabbaƙawa. A wa'annan ranakun da muke a ciki, a wannan zamanin namu shaida ne, muna ganin abin da ke faruwa. Mu duba mu ga yadda kafuran duniya suka nuna haɗin kai da taimakon juna da agazawa juna akan musulman ƙasar Falasɗinu. Sun game gaba ɗaya suka sa shi a cikin yunwa, suna kame su, an yanke musu wuta da ruwa da duk abin da ɗan adam ke buƙata. Suka sanya su a cikin wani tashin hankali da fitina da wahala wanda dukkan duniyar yau babu wanda bai da wannan labari daga mahudar rana har mafaɗarta. Gabas da yamma, kudu da arewa an samu wannan labaran. Banda wulaƙancin da suke musu, saboda me? An kashe musu mutane, an kame musu waɗansu mutane, wanda wa'annan mutanen da aka kashe, wa'annan da aka kame, mutane ne wa'anda dama ana cikin faɗa da su fa, don ba a taɓa samun zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu ba, sai dai a gwabza a gwabza sa'an nan kuma a tafi hutu. To idan ko ana cikin irin wannan yanayin, Ai dama abin da ake tunani kenan, abin da zai iya faruwa kenan. Wani lokaci a kashe su, wani lokaci kuma a kama su. Amma tun da hakan ya kasance, su sun ma kansu, sun nuna wa junansu haɗin kai da taimako. Baicin abin da suke aikatawa shekaru sama da 70 na kame wa'annan mutanen Falasɗinu, sun kame dubbai, sun garkame su, suna nan a ɗaure. Sun cika gidajen yarinsu da Falasɗinawa musulmai, kama daga mata da yara. Wata mata kawai sai a zo a kama ta tana shayarwa, dole ta tafi da ɗanta, a je a kulle ta a cikin gidan yari. Tsoho a dattijo a zo a kama shi a tafi da shi. Matasa su kan dama kisa ake musu, ba kasafai akan kama matashi a kai shi gidan yari ba, a su hukuncin su hukuncin kisa ne. Amma mata da yara da kuma tsoffi su dama za a je a kulle su. To idan aka je aka kulle su, daga nan kuma a rinƙa cin zarafinsu, na kashewa a kashe, na duka kuma a ci gaba da musu nau'uka na azaba daban-daban. Al'ummar musulmai su kuma ba sa kome, kaman ba abin da ke faruwa a cikin duniya. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan zamanin da muke ciki, da kuma irin abubuwan da za su rinƙa faruwa da al'ummar musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya wa sahabbansa, ya ce musu lallai lokaci ya yi kusa wanda al'ummomin kafuran duniya za su kira juna su yi gangami, su yi haɗin kai, sabida wato su ƙwace wa musulunci da musulmai haƙoƙinsu, saboda su karya al'ummar musulmai. Annabi ya ce, kamar yadda ake kira juna zuwa ga walima idan aka ajiye abinci akan teburi, to haka nan za su rinƙa gayyatar junansu zuwa ga taron da za a zo a wulaƙanta musulunci da musulmai. Sahabbai suka yi mamakin wannan al'amari, abin ya ba su tsoro. Sai wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wai a wannan lokacin musulman ba su da yawa ne? Su suna gani a zamaninsu sahabi ɗaya yana iya tada duniya. Sahabi ɗaya yana iya tada duniya. An gane ko? Akwai lokacin da aka je yaƙin Rum, aka aiko zuwa Sayyidina Umar ana buƙatar ƙarin mayaƙa. Sayyidina Umar ya aika musu sahabi guda ɗaya. Ƙaƙa, ya ce shi ƙaƙa shi kaɗai runduna ne na mayaƙa. Ba a cin nasara akan yaƙin da ƙaƙa yake shiki. Haka ko ya faru. Yana zuwa ko sanda aka ci galaba a wannan yaƙi. To sahabbai ba dole su yi mamaki ba? Aka ce kafuran duniya za su haɗe akan musulmai sa'an nan kuma su ci galaba a kansu. Sai sahabbai suka yi mamaki suka ce wai a wannan lokacin musulman ba su da yawa ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, suna da yawa, sai dai ku musulman a wannan lokacin za ku kasance kaman kumfa ne, kamar kumfan kogi, ba ku da amfani, ba ku da tasiri. Allah maɗaukakin sarki zai ɗebe tsoronku a cikin zukatan maƙiyanku, sa'an nan ku kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya jefa rauni a cikin zukatanku. A'a, nan ma sahabbai suka yi mamaki suka ce wani irin rauni ne? Me ake nufi da wannan raunin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan raunin shine raunin son duniya da kuma raunin ƙyamatar mutuwa. A sai kenan a yayin da muka zamana Muna son duniya kamar yadda kafirai suke son duniya. Muna bauta wa duniya kamar yadda kafirai suke bauta wa duniya. Ba shi ne abin da muke maimaitawa a kullum ba, a masallatanmu, a makarantunmu, a gidajenmu, ƙasashen kafirai sun ci gaba. Lallai, lallai mu ma mu taso, mu yunƙuro, mu samu ci gaba irin nasu. Da haka dole mu fito, mu yi ilimi irin nasu, mu koyi al'adunsu, mu koyi halayensu. Alƙur'anin nan shi kaɗai ba zai wadatar da mu ba, dole Alƙur'ani a ajiye shi a gefe. Abin da muke faɗakar da kawunanmu kullum kenan. Yaranmu ƙanana sun san da wannan labari, kafin yaro ya taso za ka ga bai sha'awar ya zama malami. Saboda me? A'a, an sa masa a ransa cewa lallai ya taso ya zama bature. Zai iya gina gada, zai iya ƙera jirgi, zai iya ƙera mota, zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. Amma bai san cewa dole ne wai ya san farillan sallah, farillan alwala, yadda ake azumi, yadda ake, a'a, wannan ba a nuna masa wannan yana da muhimmanci ba. To idan muka wayi gari muna da irin wannan tunanin, muna ƙoƙarin mu gina duniya, muna neman ta kamar yadda ya kamata a ce mumini yana neman aljanna, mu kuma haka muke neman duniya. To daga nan kuma Allah subhanahu wataala zai sallada abokan gabanmu a kanmu, su koma ba sa jin tsoronmu, ba sa shakkarmu, duk wani mutunci na musulmai ba sa ganinsa da kima. Alƙur'aninmu a zaga, annabinmu a zaga, an gane ko? Me muka iya? Duk wani alkawarin da muka yi da su, karyawa za su yi, ba su damu ba, sun san ba abin da za mu iya yi. Amma idan kai ka kuskura ka karya alkawarin su, ka shiga uku. Sa'an nan kuma ‘yan uwa, idan muka duba a yau, saboda son duniya, shi ya sa shugabannin ƙasashen musulmai gaba ɗaya suka juya wa Falasɗinawa baya, suka ƙyale su ana musu kisan gilla, ba wanda ya damu da su. Har zuwa yanzu ana maganar an kashe mutum sama da 12,000, banda waɗanda aka raunata, banda waɗanda aka cire musu ƙafafu, wanda aka cire musu hannaye, waɗanda su daga wannan raunin ba za su tashi ba, banda waɗanda aka kama aka je aka ɗaɗɗaure. Ƙasashen musulmai babu waɗanda suka yi wani kataɓus, ba ruwansu. Banda wannan kuma akwai wani abin kunyan da ya faru a tsakankanin waɗannan kwanaki. Kun ga muna ganin tun da aka fara wannan yaƙin, wakilan ƙasar Amerika su shiga wannan ƙasa su fita, su shiga wancan ƙasa su fita, su shiga wancan ƙasa su fita. Ni ina ta mamaki me yake kai su. A sai zuwa suke suna tallata wa shugabannin waɗannan ƙasashen, za mu ba ku dala miliyan kaza, wannan kuma za mu ba ku dala miliyan kaza. Sun san waɗannan shugabannin makuɗata ne. Wallahi da haka a sai suka kukkulle bakunansu gaba ɗaya. Kun san akwai wani karin magana da Fulani suke cewa, "To hunduko nyaami gite semtan." Idan aka ba baki ya cinye, to ido zai ji kunyan magana. To su aiko, kun ga yanzu an ba su bakin su ya cinye. Ba sa iya magana komai. Su ta tarurruka, a kira waɗannan ƙasashen a zo a zauna, sai su sha shayi kawai sai su watse. Me suka tattauna ba za ki iya jin komai ba. A sai kuɗi ne aka rarraba musu. Daga cikin waɗanda suka karɓi waɗannan kuɗaɗen akwai ƙasar Masar. Ta karɓi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a ƙasar Amerika da zimmar cewa idan aka cimma abin da ake buƙata za a iya koran Falasɗinawa su koma ƙasar Sina'a. Daga nan kuma Gaza ta zama ƙasar Falasɗinu gaba ɗaya ta zama mallakar Isra'ila. Da haka sun karɓi wannan kuɗin da ƙasar Iran ita ma, ƙasar Iran, wanda muke alfahari da ita kwanakin baya, ko ba haka ba? Muna ganin ita ce za ta share mana hawaye, a sai tuni sun zaga a bayan fage sun karɓi kuɗi.
Da haka Amerika ta ce kuɗaɗensu da aka kame, an sa musu takunkumi da aka kame shekara da shekaru, za a saka musu yanzu. Shikenan, maganar Falasɗinu a kashe duk abin da aka ga dama, ba ruwansu. To sauran ƙasashe ba mu ji iya abin da suka karɓa ba, amma mun tabbatar su ma sun karɓa, ba banza ba. Shi yasa ƙasashen irin su Turkiyya su fito su yi magana, su yi su magana, su yi magana, ba za ka ga aiki a ƙasa ba. Me yasa? Me yasa? Idan rauni ne ba su kai ƙasar Yemen ba, amma ƙasar Yemen ta fito a hukumance ta ayyana cewa tana tare da Falasɗinawa, an ga kuma aikinta. A duk waɗannan ƙasashen sun fi ƙasar Yemen ƙarfi, amma da suka yi haka me ya faru da su? Me American ta iya da su? Isra'ila me ta iya yi da su? Dole a ƙyale su a haka. Ya fito ya buga ƙirji kuma Abdulmalik al-Houthi ya ce wallahi yana nan yana bibiyan jiragen ruwa na ƙasar Isra'ila. Idan Isra'ila ta kai ƙasa, ta kafa tuta akan jirgin ruwanta idan suna tafiya a cikin teku su gani. Duk inda suka ga jirgin ruwan Isra'ila sai su nutsar da wannan jirgin ruwan. Suka ce idan ko sun musa su sa tuta kamar yadda sauran ƙasashe suke sa tutocinsu akan jiragen ruwansu in suna tafiya. Isra'ila ta sa. Suka ce wallahi ɓoyewa jiragen suke yi, ɓuya suke. To da haka ‘yan uwa, wa'annan shugabannin musulman duniya sun sayar da musulmai gaba ɗaya. Jinin musulmai ba komai ba ne, da haka a kashe na kashewa, su dai suna nan akan kujerunsu suna karɓan dololi. Me za mu ce game da wa'annan shugabannin? Sun ha'inci musulunci da musulmai, sun zama munafukan shugabanni a cikin al'umma. Su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin su cewa kuma munafukai albishir da cewa suna da azaba mai raɗaɗi a ranar tashar kiyama. Wa'anne ne munafukan? Allah ce su ne wa'anda suke riƙe, suke ɗaukan wato kafurai, majibinta, masoya, abun taimakawa, abun yin harka tare, kowa bayan muminai. Allah ya ce suna neman ɗaukaka a wurin waɗannan kafuran, amma su san cewa ɗaukaka gaba ɗayarta a hannun Allah take. Inda sun riƙe dokokin Allah da umarnin Allah, suka bar hanin Allah, to da sun samu ɗaukaka. Amma hakan ba abin da ya gadar musu in ba ƙasƙanci ba, da wulaƙanci, da tozarci, ta yadda kafuri zai ɗaga baki ya tsawata musu, dole kuma su zauna su sauko ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane, Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah subhanahu wata'ala ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Har yanzu wa'annan shugabannin muna musu addu'a. Idan masu shiryuwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryatar da su. Idan Allah a cikin iliminsa ya san cewa ba masu shiryuwa ba, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana raga-raga da su. Allah ya kakkarya su, kada a bar musu koda gaba guda ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya karya su. Allah ya canza mana da waɗansu shugabanni waɗanda suke masu tsoron Allah. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wa ansur al mujahidin fi sabilika fi kulli makan. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.